Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya. Ya kai muku taron shugabannin ƙasashen AES ya fara. Abubuwa wanda suka yi muhimmanci da ya kamata mu sani a wannan taron, wanda nan da wasu rabin awa ne aka yi bikin farkon fara shi. Wanda yadda kuka ji na ce aka yi bikin farkon fara taron shugabannin ƙasashen AES, wanda mun gani Captain Ibrahim Traore ya yi hiɗabi, General Abdurrahman Tchiani ya yi hiɗabi, General Assimi Goita ya yi hiɗabi. Da na ce an fara shi, shine na cewa aiki ne za su yi, za su tantamna, za su yi shawara. In kuna tune, manyan ma'aikata da manyan ma'ilmanta da ministrori sun yi fiye da sati guda sun zamna, sun yi aiki, sun yi nazari duka don su diba abubuwan da ya kamata a gyara wajejen tsaro, diplomasiya da bunƙasa arziki. Duka za su kai ma shugabannin nan takardu na ƙarshen bayani. To a wannan taron da muka gani cikin wannan bikin da aka yi a babban falo inda akwai wanda aka gayyata duka, kuna gani kowa da kowa, sai shugabannin ƙasashen nan guda uku suka bar wannan amma wurin bikin daga falekin nan suka tafi majalisin shugaban ƙasar Mali, Janar Assimi Goita. A can ne za su zamna da ministrori da manyan ma'aikata, tsakanin mutanen ƙasashen AES kaɗai za su tantamna su ga duka decision da ƙararren da ya kamata a ɗauka na harkan tsarokin, na harkan diplomasiyan ko na harkan bunƙasa arzikin. A cikin hiɗabi da suka yi na buɗewa, abun da ya yi mahimmanci daga Kaftin Ibrahim Traore ya ƙara faɗi mana na cewa akwai wani sanyi baƙi da zai zo. Ya haɗa shi kamar abun da ya faru a ƙasashen Larabawa. Duka mun gani lokacin ƙasashen Larabawa da suka tashi suna wasu revolution kinsu, wasu ƙasashe har yau sun faɗi ba su taso ba, wasu ƙasashe yanayin tafiyansu gaba ɗaya ya canza. Amma tabbaci ne abun da ya faru a ƙasashen Larabawa nan ya taɓa duniya gaba ɗayanta. Shi yasa ya ɗauki wannan misalin, Kaftin Ibrahim Traore ya haɗa shi da Afirka tamu ta yamma, ya ce akwai wani hiver noir, sanyi baƙi da zai zo Afirka ta yamma, ba wai AES ba. Ya ce yaƙi ne ake so a kawo ma a cikin duka wannan region na Sahel. Ya ce alhamdulillah AES sun gane, amma akwai sauran mutane, sauran shugabanni wanda har yanzu suna cikin ruɗani. Ya jinjina ma sojawa, ya jinjina ma mutanen AES na jimircewa da ake, kuma ya ƙara tunatar mana da cewa dole ne mu shirya mu gina duwatsu virtual a wajejenmu, don idan sanyin nan ya zo ya zamanto mu ƙasashen AES mun san yadda za mu yi mu kare kanmu. Su kuma wa'incan wanda suke bada kayi ga Turawa can, su suka sani abin da zai zo ya ci su ko ma menene. Ya yi magana mai matuƙar muhimmanci a kalma ɗaya, ya ce yau tafiyan da ake yin nan, AES tana nan tana taka duka matakai wanda dole AES sai ta zamanto ƙungiyan wanda duka duniya ake saurara. Ya ce tafiyan ba wai wani ɓoye-ɓoye ba ne, ko mu yi ma kanmu ƙarfi mu ceci kanmu, ko kuma wanda bai gane ba kullum yana ma Turawa bauta zai je ya ci gaba da bautan shi har abada, har duniyan shi ta ƙare cikin bauta. Daga wajejen shi General Abdurrahman Tchiani ya yi bayani mai zahi mai mahimmanci, musamman ma wurin harkokin ma'adani, wurin harkokin amma samun incin kai na gaske. Cikin bayanin shi wani wuri ya ce duka wata yarjejeniya wanda bata gyara ƙasashen namu na AES ba zan mu taɓa yarda da ita ba. Ƙasashen mu na AES, ya ce duka wata ƙulla-ƙulla da ake mana mu ne zan mu samu mu hita. General Tchiani ya yi bayani kamar yadda ya saba, babu kwane-kwane, babu ɓoye-ɓoye, dalla-dalla. Ya yi maganan arzikinmu na ƙasashen mu na AES, ya yi maganan soji, ya yi maganan diplomasiya, ya ƙara jinjina ma shi ma duka manyan ma'aikata da suka yi fiye da satuttuka suna diddiba takardun da za a zo a kama a ƙara gina AES. Ya gode ma General Assimi Goita na ƙoƙarin da ya yi da riƙe ƙungiyar AES. Sannan kuma shi ma daga wajen shi General Tchiani ya ƙara jaddada cewa AES yau ta mutane ce masu haɗin kai. AES yau shugabanninta ne sun kama, sun ce babu wani abu da zai tsaya mu na samu 'yancin kanmu na AES ta ci gaba. Daga wajen shi General Assimi Goita sai ya yi bayanin shekara guda da rabin shi da ya yi yana shugabantan amma Confederation kin AES, musamman ma wurin tsaro, abubuwa da yawa wanda an ci gaban su, wanda kuma abu da ya yi muhimmanci rundunar soja wannan ta soji.
5,000 da aka yi da kayan yaƙin da aka siya musu isasshe. Wurin diplomasiya ya ƙara bayyana duka shirye-shirye da aka yi da diplomasiyan AES ta zama guda. Wurin bunƙasa arziki, matakai da yawa sun ɗauka. Wurin gyaran ƙasa, General Assimi Goita ya ce banda shirye-shiryen da muka gani sun yi na bunƙasa arziki, na yin fasfor kuma a buɗa shi zarganiya tsakanin mutane, carte d'identité, ya ce suna nan suna shirye-shiryen yin hanyar jirgin ƙasa wanda zata haɗa Bamako, Niamey da Wagadugu. Suna nan, ya ce suna shirye-shirye don kamfanin jirgi na ƙasashen AES shi ma a yi shi don a sauƙaƙa zarganiyar shiga da hita. Wurin cewa a raka kawo kayan kasuwanci, ya ce suna nan duka suna diddiba yadda za a yi don su yi aiki da ƙasashe ko wanda suke da ruwan ko kuma ma ta hanyar kawo kaya daga jirgin sama ko daga jirgin ƙasan, a raka yin port sec wanda zai sauƙaƙa kaya. Daga ƙarshen bayanin su wa'annan shugabannin guda uku, General Assimi Goita, shugaban Confederation, ya yi umarni na fara wannan taro na ƙasashen na shugabannin ƙasashen AES. Suka bar wurin suka tafi fadan shugaban ƙasa. A yau ne za a yi taron nan a ƙare shi a fadan shugaban ƙasa. Idan sun ƙara tantaunawa, sun ɗauki duka decision, za su dawo. Kamar yadda gidan talabijin Kimali ya ce, nan da wasu awa 3 ko awa 4 za a ƙara dawa a yi bikin rufe wannan taro na shugabannin ƙasashen AES, kuma nan ne zan mu ji duka decision kin masu mahimmanci. Sai insha Allah mun haɗu da ku in mun samu lokaci a lokacin da za su dawo a yi taron rufe shi, kun ji mu. Idan ba ku ji mu ba, idan mun tashi insha Allah da sassafe gobe za ku samu duka bayani dalla-dalla, kuma zan mu yi ƙoƙarin yi muku fassara na bayanai da shugabannin nan suka yi masu muhimmanci insha Allah, ko na buɗe wannan ko kuma idan na rufewan idan sun yi in lokaci insha Allah mun samu zan mu yi fassara, tun da abu ne mai matuƙar muhimmanci na tarihi wanda mu duka mu ya kamata mu san me suka ce kuma mu gane sabuwar tafiyan nan mai ƙarfi ta tarihi ta samun 'yancin kan Afirka daga AES. Sai mu haɗu da ku kenan insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To, an gaishe ka Malam Abubakar Mara da ɗauke da jawabai akan al'amura da suka wanzu a zaman farko a wannan taro, wanda a yau dai 23 ga watan Disamba shekara ta 2025 taro, babban taro a birnin Bamakon ya fara wanzuwa, wanda ake sa ran a yau dai za a rufe wannan gagarumin taro. Kun dai ji jawabi daga bakin Malam Abubakar Mara kan abubuwan da suke faruwa da kuma abubuwan da suke wanzuwa, wanda akwai ƙudurori da dama wanda za a tabbatar da su a ci gaba da zaman wannan taro gagarumi, wanda taro ne wanda ya kawo ƙarshen makiya, wanda ya tsokane wa makiya kunnuwa da idanuwa. Taro ne dai wanda ya bada mamaki bisa ayyuka da suka wanzu, bisa ayyuka tukuru da aka tashi aka yi domin tabbatar da wannan taro ya inganta, domin ganin an yi shi lafiya an kuma gama lafiya. To al'amarin dai sai dai san barka, al'amarin dai sai dai godiya ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin ni da kai mai sauraro, da kuma tafiyar gwamnatin CNSP da tafiyar gwamnatocin ƙasashen AES ɗin baki ɗaya. Duk shi ya halicce su ya kuma ba su ikon gudanar da wannan gagarumin taro. To muna roƙo Allah ya sa za a yi taron nan lafiya a gama lafiya. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu tare da mu a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV domin ci gaba da kawo muku al'amuran da suke kaiwa suke komowa a cikin wannan gagarumin taro na ƙasashen guda uku na AES, wanda ake sa ran a yanzu haka shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore zai karɓi wannan ragama shugabanci, wanda zai jagoranci ƙungiyar AES ɗin a matsayinsa na shugaba, wanda a yanzu haka dai Janar Assimi Goita zai sauka daga mukaminsa a miƙawa Kaftin Ibrahim Traore kamar yadda ake sa rai. Muna fata Allah ya riko da hannayen wannan shugabanni da kuma taimaki wannan tafiya ta ƙungiyar AES, ya sa alkhairi ne ya zo ƙasashen Afirka baki ɗaya, kamar yadda muke sa rai za a wayi gari ƙungiyar ECOWAS ta tarwatse, duba ga irin yadda ƙudurori na ƙasar Faransa ne ke wanzuwa a cikin wannan ƙungiya.
Muna fata ƙasashen AES, ƙungiyar AES za ta yi ƙarfin da za ta samarwa da ƙasashen Afirka baki ɗaya 'yanci. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji.